Na in akwai tambaya, in babu kuma sai mu addu'a.
Malam, tambaya ta doguwar tambaya ce wacce ka ce idan Allah ya sake ba mu dama sati mai zuwa in yi ta.
Ita ma za a ƙara yin haƙuri.
To shi kenan.
Saboda shi ma ba ta ɗin. Wato ina son tambayar in za ka yi ta, in za mu fara karatu nake so ka yi ta. Ina so in yi ta matsayin karatu ne, ba ina so in yi ta matsayin tambaya ba ne. So duk da ka shirya kamun ita in za mu fara karatu.
Insha Allah.
An gani? Wa alaikum assalam.
Ina tambaya kan me alaƙar wannan Abbas da Aliyu da Ja'far da Aqil da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Fajuwa.
Tambaya kan alaƙar Abbas da Aliyu da Aqilu da Ja'far.
Kamar ya alaƙar su? A'a, wani Abbas ibn Abi Talib ba amman manzon Allah ba ne? Amman manzon Allah ne, da Abbas da Abdullahi mahaifinsa ɗaya. An gane? Aliyu ibn Abi Talib da Uqayl ibn Abi Talib. A gane me nake nufi? Da kuma Ja'far wa. Dukkaninsu waɗannan su kuma ƴaƴan amman manzon Allah ne. Shikenan. Me yake so ya ji to?
Ina tambaya ta.
A to ai shine ansa, amma akwai abin da yake so ya ji. Shi kuma ya kasa fito maka da abin mai a fili yawwa. Amma dai Abbas amman manzon Allah. Ina fata an fahimta, Abbas amman manzon Allah. Wanda yake shine mahaifin Abdullahi ibn wa Abbas, shine mahaifin Fadl ibn Abbas. Shine kuma wato kaka babba na shugabannin daular Abbasawa, daga su Aliyu Safahi, daga su Abu Ja'far al-Mansur, daga su Mahdi ibn Abi Ja'far al-Mansur, har su Mu'tadid billahi, har su Harun Rashid, duk shine dai wanda yake kakansu gabaki ɗaya. Duk ƴaƴa ne na Abdul, jikoki ne na Abdullahi ibn wa Abbas, wanda yake gwamna ne lokacin khalifancin Ali ibn Abi Talib. Ai shi Abbas ɗin, shi Ali Abbas, Abdullahi ibn Abbas gwamna ne lokacin khalifancin Ali ibn Abi Talib. Da haka mai ke faɗa. Sauran kuma da kake kallon su, shi Uqail da shi da Aqil kenan ibn Abi Talib da kuma shi Ali ibn Abi Talib, dukkanin su ƴaƴan ammin manzon Allah. An gane me nake nufi? Shi Abi Talib da Abbas da kuke ta kallo, dukkaninsu wato da su da Abdullahi mahaifin manzon Allah, duk ƴaƴan wato mahaifinsa ɗaya da wa da mahaifinsa ɗaya da shi Abdullahi bin da shi Abdullahi mahaifin manzon Allah, da shi Abu Talib mahaifin Aliyu, da Abbas mahaifin wa mahaifin Abdullahi bin Abbas, dukkaninsu mahaifinsa ɗaya, duk ƴaƴan Abdul Muttalib. An gane? To ban san me yake so kuma ya je na tambayan nan ba. Me ya kawo su, me yake so ya ji? Akwai abin da yake so ya ji. An gane? In kuma akwai wannan, akwai shi Muslim ibn Uqayl ibn Abi Talib, na san zai yi maganar sa wala Allah lokacin da aka tafi can Karbala, aka yi abin da abubuwan da suka faru a gurin. To ban sani ba me yake so ya ji. Bai faɗa maka ba. Na'am.
Malam, tambaya ne akan hadisi da ya bayani akan halitta. Ina ga hadisi na huɗu wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa bayan kwana 40
Nutfa haka.
Malam, cikin kwana 120 ne za a rubuta wa mutum littafinsa ko a kwana 40 ne kamin ya dawo?
To tunda an riga an ce sun mayu Umar, wannan a ƙarshen ne. Domin an ce ɗan adam zai kasance 40 yoman mai nutfa, kaga kwana 40 kenan. Sun mai kunu alaƙa misla mai zalik, ya koma kwana 80 kenan. Sun mai kunu mai muzuga, shi ma misli mai zalika, kwatankwacin haka, ya koma kwana 120. Kan nan kuma sai a umarci wa mala'ika fayan fuku fihim mai arruh, sai ya busa masa rai.
Fa yi Umaru, sai a umarce shi bi katbi rizqihi, da arzikinsa da sauransu, har shaqin aw sa'idin. To amma abin da aka faɗa bayan wannan busan ne za a yi ma. Wato akwai wasu abubuwa addini za a faɗi maganganu wanda kuma sauran kuma masu bincike sai su binciko su gano. An gane me nake nufi? Wato abin yana faruwa bayan wannan ne domin an faɗi lokacin da yake mai mani, da lokacin da yake jini, da kuma lokacin da yake mai tsoka. Sai a ce daga nan ne za a busa masa mai rai, sai kuma a umarce shi. Minin daga nan kuma akwai processes na busa masa rai, kuma akwai sun maka saunar izama mai lahama. Ka gane, za a zo kuma wannan abin da ɗin ya zama ƙashi, a zo a yi masa tufafi da nama, a yi sauransu. Duk wannan processes ne wanda za a yi. Kan nan Allah ya aiko masa mala'ika, sai ya zo ya busa masa rai, sai kuma a umarce shi da katbi rizqihi, arzikinsa da sauransu. A gane? Kuma Qur'ani ya gaya mana akwai kuma mukhallaqa wa gairu me mukhallaqa. Duk da haka kuma akwai wanda ake halitta, akwai kuma wanda me ba a halitta. Akwai wanda shi kuma wa minkum may yutawaffa me min qabl, wani kafin ma wannan lokacin ya mutu, tun a cikin me cikin shi ya tafi. Akwai kuma wanda za a zo a raya shi. To duk waɗannan wallahu a'lam.
Malam, tambayar shi ne saboda akwai wanda suke cewa a wannan lokacin da ake rubuta ma ɗa littafinsa da ƙaddarorinsa, a lokacin ne ake so a yi ta addu'a wa ɗa in mace na da ciki tun ba mahaifiyar ba.
A ta me?
A dinga ma yaron addu'a, musamman mahaifiyar, saboda ƙaddararsa ta wuri.
To ba, wato ba mu da wannan bayani gaskiya akan abin da muka sani. Shi ita akwai Maryama, kawai ta ɗauki ciki, abin da Imra'atu Imranak, kawai ta ce inni nazartu laka ko ma fi batni me muharraran fataqabbal me innaka anta samiul me samiul du'a ko. Falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'tu wa laysa dhakaru mi wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasan wa kafalaha mi kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u min. Aka ce hunalika da Zakariya mi rabba. To shi ma ga lalle fa ya kamata ya samu da. Kuma sai aka ɗauko wasu bayanansa a cikin suratul Maryam, wanda kuma an zo da bayani ba a cikin nan ɗin ba sosai ɗin. Abin da nake ta faɗa shine daga lokacin da mutum ya fahimci akwai alhamdu a ciki ake fara addu'a. Shi kuma addu'a ba a juya ƙaddarar mutum. Ita kuma ƙaddara ba a so ka damu da ita. Tana nan amma baka damuwa da ita. Misali, ba za ka zo ka gaya Allah cewa wai ya juya ne ƙaddarar da ya ba. A'a, ga dai addu'a ta Allah, abin da nake cikin cikin nan nawa gashi. Kan nan Allah ina neman ka tsare shi da zuriyarsa daga shaiɗan ne korare. Kenan tun yana ciki kana neman Allah ya tsare maka ɗanka. Allah ya mai da shi mutumin kirki in ka haife shi. Allah ya yi kaza, ya yi kaza, kana masa addu'a, amma ba wai Allah ya canza masa ne ƙaddara ba. Ya Allah zai canza abu ƙaddara? A ba a haka. Wannan ma ba a cikin nassi ingantacce gaskiya da na san da shi, ban ma taɓa karanto shi ma. Ce za a addu'a ce a canza mutum ne ƙaddara. A ƙaddara tana nan, kuma dole mutum ya yi imani da ƙaddara. Daga cikin imani sai ka imani da ƙaddara khairihi ne wa sharrihi, dole ka yi imani da shi. To kuma wannan al'amari ne na Allah. Kai kuma ka roƙi Allah mutumin abin da yake cikin cikin ka zama mutumin kirki, iya abin da ka sani ke. Wallahu a'lam. Na.
Kamar Ummu Hani.
Daga kanka zan yi addu'a.
Ummu Hani ce sahabiya ce ko ba?
Nan?
Ummu Hani.
Sahabiya ce. Kun san mun yi bayanin ta. Ita ce ‘yarwa. Ko kai ma kana ba da amsar da wanda yake bayarwa ne? Ita ma ‘yar Abu Talib ce ai ko? To kuma ta zo har ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wanka a lokacin da aka yi fatahu Makka. Har ta yi masallama sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce wace ta ce ani ne wance, ya ce a to shi kenan.
An gane me nake nufi? To shi Hani din ma mutum ne fa, ba wai sunanta Umma Hani ba, sunanta Umma Hani din mutum ne da ta haifa da wani mutum kuma daban. Ina fata an fahimta. Kuma wanda ta zo ta yi maganganu ma akan mijinta, wallahu a'lam. Ita ma ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ta zo ta yi sallama ya ansa, kuma ta yi abin nan, kuma har ta nemi tsari ga wasu mutane guda biyu, har manzon yake cewa ajirna man ajirti ya Umma Hani. An gane? Waɗanda kika ba kariya ɗin da kika da tsaro, mu ma mun ba ka tsaro, ya ke Umma Hani. Ita ma bintu Abi Talib, Abu Talib ce, ita ma sahabiya ce ta musulunta, wallahu a'lam.
Akwai ladanin masallacin can. Ladanin wancan masallacin. Ya aika matar shi ta rasu, da Allah ya sa ta cikin addu'a.
Wani ladan?
Ta wannan masallacin.
A ban san shi ba.
Ya aiko ne.
Ha?
Ayuba ya turo.
Ba ji ba.
Ya turo Ayuba ne ya ce zo.
Eh?
An turo ne wayar a zuwa faɗa.
To, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An ce akwai ladanin wancan masallacin, mahaifiyarsa, matarsa Allah mata rasuwa. Allah Ubangiji ya ji kanta, ya sa ta huta, Allah ya gafarta mata, ya sa aljanna ta zama koma gare ta. Allah Ubangiji ya sa mu ma duk ranar da ta ba za ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.